Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin Zauren Jita. Wannan segment na musamman wanda za mu yi ɗauraya. Duk da dai ba wannan chairman, barka da dawowa Zauren Jita.
Assalamu alaikum.
Kai zan ba dama. Bayan wancan episode ɗinmu da hirar da muka yi a baya, abubuwa da yawa sun biyo baya. Wanda ka buƙaci ka ce mu zo mu yi ɗauraya. To, me za mu ɗauraye ne?
To, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka kira shi shirin ya takensa ɗauraya shine in ka kula abubuwa da muka yi tattauna a kai sun jawo cece-kuce da wasu maganganu wanda maganganun wasu suna kan layin abin da muka tattauna, wasu kuma sun sauka daga layin abin da muka tattauna a kai. To, duba da wannan, ita rayuwa ko da yaushe tana buƙatar balancing, a daidaita abu. To, sai nake ganin akwai yiwuwar mu zauna mu sake zama mu nunar da wasu abubuwa wanda mutanen da suke kallon mu za su ƙara fahimta. Alal haƙiƙa dai, ko ba komai, mu mun samar da balancing ɗin wanda wasu suka kasa samarwa daga cikin musamman abokan sana'ar mu. Kuma su mutanen da suke kallon mu dama alƙalai ne. Abin da ya sa na ce maka alƙalai, so da yawa idan ka je ka kalli mutum in yayi magana a kankin kansa, to ka je ka buɗe comment ɗinsa, za ka ga alƙalan da suke sauraron mu suke sauraron shi suna fitar da sakamako, suna fitar da hukunci. Shi yasa na ce wannan dole sai da ya zama mana kamar ɗauraya akan zaman da muka yi a baya. Wannan shi ne.
To, da me za mu fara ɗaurayewa?
To, da farko dai ni ina so na fara maganar akan jan hankali ga mutanen da suka saurari bayananmu ko suka saurari shirin da muka yi kuma suka yi ta'aliki a kai. Wasu sun yi shi a matsayin kamar gyara. Amma kuma gyaran sai zama yana da ɓangaranci. Duk lokacin da ka zo za ka yi gyara, ba laifi ba ne ka kalli menene ba daidai ba, ka ba da shawara a dawo da shi daidai. Sannan menene kuma daidai, ka nuna mutane wannan abu daidai ne, ba laifi ba ne. Amma duk lokacin da ka zo za ka yi gyara a tsakanin mutum biyu ko uku wanda kake ganin an samu rashin fahimta ko jituwa, to ya kamata ka yi balancing. Shi ne ka daidaita abin da kake so ka bayar. Duk wanda ya saurare ka ya gane cewa kai adalci ka zo da shi, bayani kake yi da za a san ga inda kuskure yake ga kuma inda daidai yake. Amma duk lokacin da ka zo ka yi gyara kawai sai mutane suka tafi a matsayin gyaran nan da kake yi suka yi maka makani, suka ɗauke ka suka ajiye ka, ai wannan daga wannan ɓangaren ya fito. To kaga gyara ba zai yiwu ba.
So in na fuskance ka, chairman, kana magana kama akan shawara da wani abokin sana'armu ya bayar wanda ya ambaci sunana, ya ambaci sunan ɗayan, kuma yake nuni cewa shawara shi ya bayar. Wanda a take da nan ina ganin bidiyon a TikTok na kira shi. Tunda ni muna da kusanci sosai. In abu ya tashi yakan kira ni, ko hirar da na yi da Fati Muhammad kwanaki ya kira ni ya ce ga abin da aka yi kuskure a gyara. So sai na yi mamaki da na tsinci waccan shawara a TikTok instead of ya kira ni personally, har nake ce mishi anya wannan hirar ba ka yi balancing ba, ka yi choosing side. Kai me ka fuskanta da wannan shawara da ya bayar?
To, gaskiya ne, ni ma na ga wannan bayanin kuma na saurara. Kuma ni ma da na saurara ban yanke hukunci ba sai da na bi ƙarƙashin maganar da ma'ana na bi comment ɗin mutane. So in ka je ka kalli comment ɗin ma kawai da kansu mutane sun san daga wane ɓangare yake, ya yi ɓangaranci. Ya nuna shi yana bayan mai sana'a akan maganar da muka yi. Dalilin da ya sa ni abin da na auna sai na ga ban ga wani dai wata magana ma mai tsauri a lokacin da muka yi ba. In ban manta ba, ka kawo magana kake cewa a wannan tsarin tafiyar da ake akwai wanda ma ka gayyace shi cewa ya zo ya faɗi manufofinsa saboda abubuwan da yake a social media akan magana harkar tsaro da waye waye. So ka nemi ka gayyace shi ya zo kuma har yanzu bai zo ba, sai na ce maka ba zai zo ba, ba lallai ne ya zo ba. So me dalili? Na ce to wannan dai shine magana ta gaskiya. To iya dai wannan kama sunan ne shi na sani. Kuma.
Kuma a kansa aka yi magana. Wanda na ce maka ni ma na gani ya yi wani scene ma a masallaci. Na ɗauka ma fim ne, sai daga baya na gane abin. Da ma Nura ya tashi zai magana. Balancing ya kamata ya a matsayin nasiha. Mai sana'a, abin da kai ba daidai ba ne. Ya kamata ka shigo ka dinga maganganu irin wannan ba kana shiga personal life ɗin mutum. Sai kai magana akan abin da yake magana akan harka ce ta siyasa ko ta kasuwanci ko ta ƙungiya, amma shiga personal mutum ka ce kaza. Yanzu kamar ni, ai maganar da yake cewa shi ɗayan ma fitowa ya ce babansa ya ce Allah ya sanya ƙara fim, ai da ni yake.
To, kai ka gane da kai yake.
Da ni yake. So babana yana lahira, ya rasu. Amma ka zo ka ce ya ce Allah ya isa, ɗauko mun wajen da na rubuta ko na faɗa ko aka interview da ni. Ni na zo na faɗa? Abu ne na siyasa, dama in ka shiga akwai abin da za ka samu kanka a kai. Na avoiding ɗin shi. Abin da na faɗa daban, abin da ya faɗa wa duniya daban, saboda shi abin da yake so ya yi abin da kawai zai ɓata ma rai, ya ɓata maka mutuncinka. So amma maganganun shi ma Nura balancing suke buƙata.
A matsayin shi na neutral ko kuma dattijo ko kuma malami.
yawwa, nasiha ka zo yawwa, amma tsarin da ya ɗauka sai nuna daga ɓangaren mai sana'a ya fito.
Haka ne.
In ka bi comment na mutane ma haka suka yi masa makani. To ka ɗaje wannan. Yanzu tambaya da nake so na yi guda ɗaya. Da mu kanmu da 'yan kallo da su waɗanda suka ɗauki maganar suka zo suna ɗora ta a platform suna surutu a kai. Musamman shi ma Nura da ya ɗauko wannan ababi na sulhu ko na gyara. Ali Jita, wannan a program ɗin naka in kana kama suna, in kana kaza kaza, ba zai kai ba, a ɗauka ba zai aje a haka. Kafin ma mu kai ga wannan zaman mai irin wayannan, kafin siyasa ta yi zafi a ɗauki wannan layin. Dukkan mu 'yan fim mun san lokacin da Sadiq Sani Sadiq ya shiga kasuwa. Aka yi masa bidiyo yana aika saƙo wa gwamnatin tarayya wa arewacin Najeriya akan halin da arewa take ciki. Akan halin da muke ciki. Kuma ba mu yadda ba, ba ma ya nuna kuma shi bai ga wajibci ko kuma halaccin a ƙara zaɓen wannan tafiya ta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Ya yi bidiyon sai ya tura. Na saurari bidiyon. Na ƙara sauraron sa bayan waɗannan maganganu ma da suka fito, na ƙara kunna shi na saurara. Babu inda Sadiq Sani Sadiq ya kama sunan wani ɗan fim. Abinsa shi ba ma da shi ne actor, don haka saƙo ya tura wa gwamnatin tarayya.
A matsayin shi na ɗan ƙasa.
Me ya alaƙar wannan program ɗin? Me ya alaƙarsa da sunan mai sana'a da ya zo kan titi ya kama sunan Sadiq Sani Sadiq yake aika masa da saƙo na cin mutunci?
Kuma ba mu ga ya sai ya fito ya.
Ina ma Nura yake da bai zo platform ya hau ya ce abin da mai sana'a ya yi ba daidai ba ne? Saboda shi ɗan ɓangaren su ne, daga wajensu ya fito. Tafiyar su suke. To matsalar da take damun mu, duk lokacin da na yi abu, duk muninsa, to 'yan ɓangare na kawai su mai kyau ne. Duk kuma kyan abin da zan yi a wajen 'yan ɓangare wanda ba 'yan ɓangare na ba, ko me amfaninsa a wajen al'umma, to wannan abin waje biyu za su bashi. Ko su ce hassada, ko su ce baka iya ba, ko su kawo wani abu da za su juya su ce da wani kake, sai sun alaƙanta abin da fitina. Amma dai ka ga misali guda ɗaya, ina da tambaya. Lokacin da mai sana'a ya hau platform, ya hau TikTok, ya kai wa saƙo ya ci mutuncin Sadiq Sani Sadiq. A cikin bidiyon da Sadiq Sani Sadiq ya yi, akwai sunan mai sana'a a ciki? Shi ya aika wa saƙo? Da shi yake magana, ya kira wata ƙungiya ma ta Kannywood? Babu. To lokacin da mai sana'a ya yi wannan abin, ina wani bidiyo da kuma wani daga cikinsu, ko da shi ma Nura Hussaini, ina bidiyon da yake mai sana'a nasiha cewa abin da kai ba daidai ba ne?
Ba mu gani ba, babu.
To kaga yasa na ce ma ba balancing ake ba, duk lokacin da ga mutum yana magana, yana magana ne akan ra'ayinsa. To wannan shine ɗauraya ta farko. Wannan kuskure na farko, inda an samu wannan balancing ɗin to da wataƙila. To kaga ɗaya kenan. Na biyu, a tsakanin kwana 2 zuwa 3 na ga wani shi kuma ya fito yana ta wai ya tura buɗaɗɗiyar wasiƙa. Abin da na ɗauka buɗaɗɗiyar wasiƙa, ya kamata daga inda ka rubuta ta ka tura ta, duk hanyar da ta bi. Misali ɗan aike ne ma sai ka ba shi kwano.
Rufaffe, ka ce kar ka buɗe, je ka kai saƙon nan waje kaza. To kaga bai isa ya ce maka wannan abin da ka bashi akwai aminci ba, tunda ka sa masa doka kai ya buɗe. Haka ne? To in ya je ya kai saƙon bai buɗe ba, aka tambaye shi a can me a ciki, zai ce bai sani ba. Don haka buɗaɗɗiyar wasiƙa ya kamata daga ran da aka rubuta ta ko saƙon da ake tura a matsayin buɗaɗɗe. To duk mai sauraron da ta bi ta kan kunnensa ya kamata ya san da wa kake, me kake faɗa, wa kake cewa, saƙon me kake kaiwa.
Tunda ka kira ta buɗaɗɗen wasiƙa.
Amma ka tura Buɗaɗɗiyar wasiƙa, ka yi ta dabur dabur maganganunka da wasu ba har ta je ta sauka ba wanda ya gane me kake yi ko wa kake turawa, kaga bai ta zama buɗaɗɗiyar wasiƙa. To amma Allah da ikonsa sai gashi still suna ta maimaita gorin cewa mun ɗauki sunan Kannywood mun buɗe TV, wasu sun buɗe Taskas Kannywood, wasu wai sun buɗe Kannywood TV, wasu sun buɗe Kannywood Foundation. Ana da irin wannan. Still daga cikin wannan wasiƙar da ya aiko, buɗaɗɗiyar wasiƙa, ya ƙara jaddada musamman Kannywood TV, CSTV. To ni sai nake ganin kullum maganar da ake yi, su sun faɗa sun ce a wajensu ya halatta, har sun yi gori a gidajenmu cewa mun ɗau kaza, an ɗau kaza, wannan ya ɗau kaza, don haka ba wani waye ma mai Kannywood ɗin a basu, waye mai ita, don haka an sake ta tsirara kawai kowa ya je amfani da ita. Wannan ta bamu dama waɗannan bayan Allah da suka kira mu wannan taro da aka gama mun je da sunan Kannywood suka yi shi. Amma alhamdulillah ina so na yi tambaya. Dan a cikin maganarsa shi wanda yake cewa buɗaɗɗiyar wasiƙa ya ce alhamdulillah an ce duk wanda ya tallan an ce musu, an ce mishi shi ka ɗauki maganar fa, wai shi aka cewa ba ya da imani tun da ya tallan Tinubu. Waye kai? Waye maganar ka? Duk da muke maganganun nan iri-irin kuma ban taɓa kawo su a kaina ba ne. Mutanen da muke tura saƙon su sun sani, su sun san sun isa. So ya ce alhamdulillah tun da an ce shi bai da imanin in ya tallan Tinubu. To gashi kuma wannan ya ɗauko Peter Obi, tallan Peter Obi. A taron da muka je, daga suna zuwa bayanai da mutane suke, na ƙalubalanci duk wanda ya saurari taron. Waye ji sunan wani ɗan takara da muka kama a wajen? Sannan ka duba banar da aka sa a wajen, akwai logon wata jam'iyya? Quite sure akwai mutanen da suka zo da logon su na sutura da suke sa 'yan Kwankwasiya, huluna. Ni ɗan Kwankwasiya ne, kowa ya san ni a harkar Kwankwaso. Amma da wajen taron ka gan da jar hula? To kaga taron ba na Kwankwasiya ba ne, ba na wata jam'iyya ba ne, ba kuma wani ne ya sa ba, yara ne 'yan masana'antar Kannywood ɗin su ma suka ga a 'yancinsu da aka bayar. Kuma suka ga tunda wasu sun yi ɓangaranci sun ɗauki Kannywood ta nan ɓangaren, su ma za su ɗauki Kannywood ɗin ta nan ɓangaren su ma su abin da suke ga ya fi musu mafita. Don haka sai suka kira iri-irin mu, mu kuma muka ga ya dace da abin da muka yi magana. A bari aka ce a'a kowa is allowed ya je yayi, ko kuma ya zama gori, sai muka ce to tunda sun yi abin su mu ma mu je. Ka je wajen da iri-irin mu wanda suka gayyata. Na san har ka bar wajen nan baka ji an kira sunan wata jam'iyya ba.
Babu.
Kuma a tsarin ma yanzu babu wata jam'iyya da za ta ce ta san da wannan tafiyar ita ake aiki.
Gaskiya.
To amma kaga saboda ƙin Allah da san zuciya da mutane idan suna magana mantawa suke al'umma ne ke kallon su masu hankali. Duk lokacin da suke magana su abincinsu suke karewa, kuma za su iya zub da mutuncinsu su faɗi magana kowane irin zagi za ta ja musu a bayyana jama'a ta ja, in dai wanda suke yi dan shi ɗin ya faranta sun faranta mai rai su alhamdulillah. Karkari ya zo su yi ma rantsa-rantsa na ƙarya da tsinuwa, ba sa su aka yi ba, ba wani suke wa aiki ba, kuma ƙarya suke. Saboda in mutumin da zai iya buɗe baki ya keta ƙarya a bainar jama'a, in ba abinci zai ci a wannan ba me amfaninta? To mu ba mu yi wa ba wanda ya samu hasali sanda aka yi taron ma. Peter Obi ma ba su fita daga jam'iyyar da ake cewa sai sun je. To wato da jam'iyya muke, waccan kuma tana kotu. To wannan shi sa na gaya maka ya buƙatar ɗauraya mutane, amma alhamdulillah duk bayanansu muna bi, muna bin ƙarƙashin maganganunsu. Wannan na ƙarshen da ya wannan maganar ya yi bidiyo, ka je ka duba ƙarƙashin comment ɗinsa hukuncin da mutane suka yi a kai.
Jama'a sun mai hukunci. Wato ni kuma ɗaurayar da nake so, abin da nake so a fuskanta, duk da na gano tactics ɗin, na gano plan ɗin kuma ya ake harkar siyasa yanzu musamman ta tamu ta Kannywood. Za ga bayan maganar da ne wataƙila ba a fuskance ni ba ne. Abin da na so in gaya wa jama'a duniya, wannan shirin kar su ga muna hira da kai wataƙila an taɓa su. Sai nake so in yi ƙoƙari in balancing in ce a'a, su ma fa wancan na kira wane kaza ya zo ya faɗi menene tun da harkar siyasa ce kuma kace ta jama'a ne. Shirin nan kuma jama'a suna kallo.
Dama ce na baka kyauta. Zo mu tattauna da kai. Wane irin abu ne kake so ka gaya wa jama'a? Za ka iya gaya musu ana. Na ce na kira shi bai zo ba. Shi ne fa iya abun da na faɗa.
Shi ne iya magana.
Ka ce kaza kaza. To sai na lura akwai wasu mutane da su suke dan social media, musamman irin platforms, kuma suka yi recruiting ɗinsu. Wanda ko shaiɗan ne ya zo yanzu in dai zai ba su kuɗi, wallahi su kare ra'ayin shaiɗan.
Za su kashe ra'ayin shi. Su kuma aikin su kenan.
Su ne akwai wasu personal attack da na ga 'yan TikTok, wasu su sa hoto na, su sa na wa na yana ciwon ido, na ƙi fitar da shi waje wai na je kallon bal. Wata personal rayuwa ta dai kuma sai aka sa su duka suka yi. Na yi mamaki da na ga wani a cikin mu babba da kuma ya yi shi ma sai na ga layin da ya kama irin wannan layin ne.
To wannan to ni baka ji wanda To
Amma abin da nake so in ja hankalinsu, ko shi chairman na wannan tafiya na Triple R ɗin, na kira su ranar da aka yi, na gayyace su. Na ce domin dai imbalancing ɗin, ku zo mu tattauna mu ji menene, wataƙila ba mutane ba fuskance ku ba, ko ni ma ban fuskance ku ba. Wataƙila muka zo muka samu wannan tattaunawar zan fuskanta, al'umma masu fuskanta. So kuma sai na ga kama ana so a mai da shi wani abu daban, an koma a'a ni na kama ɓangaranci ne ko kuma ina da wani ɓangare. Wanda har sanda na yi hira da Tijjani Gandu na gaya mai ɓangare na, ni siyasa yanzu wacce nake ta ra'ayina na mutum nake. Yanzu kai ɗan Kwankwasiya ne, ni ba zan ce ɗan Kwankwasiya ba ne. Akwai layin da muke ɗaya, akwai layin da zan challenging ɗinka in tambaye ka ban yarda da wannan layin ba. Za ka iya fuskantar da ni ko ba lallai in gamsu ba kuma, amma su waye suke judging? Al'umma da suke sauraro da suke kallon mu.
Al'umma.
So abin da nake so su fuskanta kenan. Wannan podcast ɗin ba yaƙar su yake ba, ba kuma opposition ba a ɓangaren su ba ne, yana oppositing abubuwan su. A'a. Mu zo mu tattauna, mu samu interaction mu in ya kama musu har mu tashi ba lallai mu fuskanci juna ba. Amma a yi ɗin a kawo wani abu daban.
Wani abu ya zo mutane su saurara.
Ne da ba su saurara ji, to be funny, to be entertaining, kuma a ciki mutane su tsinci wani abu da yake da muhimmanci in sun ji kenan. Wannan shine kakka ƙara kakka daɗa. Amma na fuskanci akwai wasu da ko sheɗan ne ya zo za a ba su kuɗi su ciwon mai mutunci mutunci. Yanzu in aka ce an shiga social media an kafe ni an ci min mutunci, to wani iri na zai shakka.
Zai shakkan magana.
Sai ya ƙi magana. So abin da ake so kar kowa ya magana, su ci karensu ba babbaka, ba wanda zai challenge.
To wannan layin muka sauka daga kai mu kuma.
Eh?
Wannan layin muka bari.
To.
Eh, in dai mutum wai dan ya tunanin in yi magana ne za mu kasa magana ko za mu ƙi magana dan ya sa wasu su zage mu, to ya makara gaskiya. Wato a layin da nake kai yanzu ko muke kai, zan ce iri-iri na. Wallahi magana in dai da baki ake yin ta, kuma kunne ne zai saurare ta. Wallahi ban ga wani ɗan adam yanzu da zai ce zai magana as age ɗina, a shekaru na, ya faɗi wata magana da ta saɓa wa tunanina na gaskiya da na yarda da shi. Wallahi in ji tsoron bashi amsa ba. Idan har yanzu wani zai magana da na san ƙarya yake, kafin ma maganan na gani al'umma su ƙaryata shi. Kuma ni ina da abin da zan faɗa da al'umma za su yi balancing su yadda cewa gaskiyar gata na zahiri. Kuma in shiru da bakina dan shi kar ya zage ni ko dan kar ya sa a zage ni, to ya makara. So kaga a shekarunmu yanzu wani ya yi tunanin wata magana ta sauya za ta irin tsorata mu dan zai ce kaza. Duk abin da za ka gaya mutum a duniya, ƙoƙari ka ɗauki wani abu na ƙazanta ka jefe shi da shi, ko ka ce mai ɗan iska, ko ka ce yayi kaza abin, to duk abin da ka faɗa wa wani na ƙazafi, wataƙila kai ma akwai wani na ƙazafin da za a faɗa maka, ko kuma wanda kake gaya wa ɗin shi in ka san shi kaza ne, shi ma ya san kai kaza ne. To amma tunda ba wannan layin muke a kai ba, layi ne da ake magana akan siyasa, siyasar ma ta masana'anta. To kamata yayi mu maintaining mutuncinmu. In na faɗa abu, in za ka kare kanka ka kare a tafiyarka a ɗariƙarka da kake, amma shiga personal life ka ce za ka ci mutuncin mutum, abin da ya shafi gidansa ko iyalinsa ko iyayensa, ina jin wannan cikakken jahilci ne da rashin tunani. Duk mutumin da haka kurin kai ya kuna magana ya attacking ɗin family ɗinka, to wannan yana nuna maka rashin tarbiyya. Kuma Ali, abin da nake so mutane su gane a wannan gaɓar, ita wannan masana'antar kiwo take, kamar garke ne. Kamar garke dai da yake haɗa dabbobi kala kala. To haka Kannywood take. Wannan tinkiya ce, wannan akuya ce, behavior ɗinsu ba zai zama iri ɗaya ba. Wannan shanuwa ce, wannan duk dai wasu dabbobi ne kala kala. To ba za ka ce yanda wannan take cin abinci ko take ƙoshi ko take kaza haka wacce take ba. Haka ko a ɓangaren mu'amala a cikinsu, za ka ga wata tsalle-tsalle take yi, wata haure-haure take yi, wata ba ta motsi sama take, in ta motsa sai abinci za ta ci. To haka mutane suke cikin Yauwa.
Wata tana ruwa, wata tana fili.
Wannan masana'antar akwai wani abu da nake so al'umma su fahimce shi. Kaga mutanenmu da ke cikinta? Duk mutumin da kaga wani producer ko director, kaga wannan mutumin sun sarƙafe shi da wata character ita ake bashi a cikin fim yake fitowa. To wallahi ka je ka bincika a rayuwarsa da yake a waje haka charactersa take.
Na zahiri.
In baka san wannan ba. Duk mutanen da aka ji sun fiye haushi a social media da zage-zage, je ka mu'amalance su life ɗinsu a waje ka gani ya suke.
In suka fiye a fim.
Mutum character da kaga mutum ya cika yin ta a fim. An cika bashi ita. To ai dama ana casting ne ake cewa ku ɗauko ne. In wauta ce za ka ga yana cikin wawayen masana'antar. In rashin mutunci ne, in ka je ka raɓe shi a mu'amala za ka ga bai da mutunci. In nutsuwa ce za ka ga in kana mu'amala shi a za a ce ɗauko malam. Me yasa aka ɗauko malam wane ya fito mana a malami? Ai ka ɗauko wane ya zama duk mutumin da ka ga character ba sau ɗaya ake bashi ba, kullum ita yake fitowa. To wallahi ka je na baka kashi 75 ko 80 cikin 100 na character da ake sa mutane, character su ce a waje. Da haka me kake tunani ga mutumin da a aikace, a rayuwarsa, a mu'amalarsa da mutane haka yake rayuwarsa? Sai kuma aka zo aka ɗauke shi aka ba shi kuɗi aka sa mai kyamara aka ce ya yi abin da yake. Me bambanci?
Babu.
So da Allah ina kiran mutane kamar yadda na ga suna alƙalanci ga duk wani hira da ake yi. Suna 'yan comment suna fitar da komai ba'aduha an ba'arin, kowane shashi za ka ga yana fita daga shashinsa.
An fitan mai da haƙƙinsa.
In kai magana mai kyau za ka ji yadda suke yabanka, akwai ilimi. Yanzu ka ɗauka wata magana da Manura Hussein ya yi a satin nan. Na zauna na gama sauraron magana kaf. Duk mutum mai kishi da ya san me yake, matashi mai hankali, natsatsen mutum da yake da tarbiyya, mutumin da ya san jiya ya san yau, in ya kalli wannan hirar ya san Nura ya san me yake. Kuma ya san akwai tarbiyya, akwai nutsuwa a tare da Nura Hussein. Wacce yake magana akan siyasa Arewa da irin sojoji abin da suka samar mana na more rayuwa wanda siyasa mu dofin ɗin mu ta yi cutar da mu ta yi. Me yasa ake ba Nura yawan character irin wannan a fim? Ai ga bayanansa nan ya nuna cewa tarbiyyarsa ce ta sa ake ɗauko ya fito Malam Nura Husaini a sashe tun ma da ya fara fim a ya sai da yake. Amma nan bai hana shi ya kuskure in ya zo ɓangaren kuskure ya kawo gaɓar da za a ce masa bai daidai ba.
Hakan. Ɗan adam ajizi ne.
Ka gane yake nufi? So duk character da kaga mutum yau da gobe ita yake yi a cikin fim. Wallahi a waje in ka je ka mu'amalance shi haka yake. Wani tashanci ya iya da hauka da surutai, wani zage-zage ya iya da bambami, wani magana yake silently kawai ya yi magana ya baka amsa, wani kuma zai zo ya ta fesa maka ƙarya. Ka rasa ina ne gabas ko yamman ma maganar da yake yi. Sai kana bin ƙasan 'yan comment za ka ji suna caccakarsa.
Za su gaya mai gaskiya.
So wannan ne shine nake jan hankalinmu su yi haƙuri mutanenmu masu kallonmu da al'umma da muke fim, daga fim suke gane waye mutum. No need ma sai kun zo kuna ɓata lokacinku. Kuna ba su comment. Comment ma wani abu ne da yake ƙara, amma dai duk mutumin da kaga charactersa a fim ka san waye shi.
So, ina so daga mun yi wannan mun rufe wannan babi na ɓangaren su za mu shiga wani babi. Amma dai ina so in ƙara jan hankali kamar yadda Nura Hussaini ya ce a daina kiran suna a wannan zaure ko shirin. Shi ya danganci haka, ya gaji haka podcast. Kamar yadda na faɗa a baya da yawa dai ba su saba da shi ba ne. Amma shi haka yake in ka ga manyan podcaster, manyan commentators irin su Candace Owens, su Tucker Carlson, duk haka suke.
Sabon abu ne.
Shi ya gaji controversial abu dama shi podcast ɗin. So kawai dai abin da nake magana a kai shine mu zo differences ɗinmu mu zo nan mu tattauna shi. In ka ga na faɗi wani abun da ba haka ba ne, ƙofar wannan zaure a buɗe take, zo mu tattauna shi. Menene ne ba daidai ba gaya mun, al'umma suna gani su su yi judging. So saboda haka ba wai rufe ƙofa ne ba a'a sai kawai caccaka su ko kuma zan kawo mutanen da suke ganin ba tafiyar su ko ra'ayinsu iri ɗaya ba ne. Su ma na buɗe na ba su dama, na gayyace masu magana da yawunsu su zo su gaya wa al'umma menene plan ɗinsu da suka ce za su tallata jam'iyyar APC. Suna ganin ta wace hanya za su bi su tallata shi. Wannan shi ne.
Gaskiya ne.
So in muka koma ɓangaren siyasa bayan wancan taro da muka yi na Kannywood Forum, bayan tashi daga taron sai muka ji ga kuma maganar ADC da ake ita ce dai jam'iyya ta hamayya. Wasu sun koma NDC musamman mai gidanku da ake Kwankwasiyya.
Wanda ina da tambayoyi da yawa dama da nake so ma akan harkar Kwankwasiyyar nan, musamman a Kano. Amma dai kafin nan za mu shiga wannan, a wane je wane layi kuka bi yanzu? Shi in aka ce NDC, ga Kwankwaso ga Obi, akwai challenges. Mutane suna tuhuma, ana ta tambayoyi, shin za ku zo ku tallata Peter Obi a Arewa ne? Me bambancin Peter Obi da shi kuma jam'iyyar APC ta Tinubu? Wasu suna ganin duk ɗaya ne, in dai za ka tallata Tinubu da Obi, kusan duk an muku kuɗin goro.
To, shi wannan layin wani abu ne da yake tafiya yanzu akan zato. Har yanzu dai su 'yan takarar nan ma tukuna ba su fito sun sai fama-famai sun liƙa cewa ga wanda ga takararsu za ta kasance ba. Abubuwa dai sun faru, dalilai sun sa an fita daga jam'iyyar NNPP an koma ADC, wasu dalilai kuma na shari'a da waye su kuma sun sa an fita, wanda wata mutane suke ganin kamar gaggawa ce ko rashin haƙuri ko kuma dama wani plan ne wanda aka shirya aka zo aka dawo NDC. NDC ɗin nan yanzu suka shige ta. Ni yanzu ka ce min waye ɗan takara NDC, ban sani ba. Sai dai ina kallon platform na abin nan kawai suna sa Obi da Kwankwaso, ana sa Oke, ana waye waye, tunda ni hankalina ma bai kai in shiga wannan layin ba tukuna. Ni a siyasa ta ƙasa ta Najeriya yanzu, wallahi in ka tambaye ni Ali, ni ban ma san wa zan yi ba. A yanzu maganar da nake gaya maka. Amma a Kano jihata, kana tambaya ta zan ce ma ɗan Kwankwasiya ne. So fatan da muke yi, wanda shi ne abin da ya faru ba mu so ba ɗin, ko muke roƙon wannan ɓarkar Allah ya ɗinke ta, rarrabuwar manyan kan manyan mu na arewa shine ba masu. Wanda wannan rarrabuwar tana ba da dama da yawa muna samun naƙasu a arewacin Najeriya. To wannan rabuwar ita ce ba masu. Kuma ita muke ta roƙon Allah ɓarakar da aka samu yanzu Allah ya ɗinke ta. To tun da ba su fito da ɗan takara ba har yanzu, ni ban san me zan iya cewa gaba da wannan layin ba. Amma a gaskiya a matsayin ƙasa ban san wa zan yi ba. Amma a Kano ɗan Kwankwasiya ne ni.
So masu zarge-zarge cewa za ku tallata AOB, so kaga amsar su kenan yanzu.
To kaga ai ba ma wanda mu taron da aka kira gayyatar mu aka yi ni da kai. Ko mu muka shirya wannan taron?
No, gayyata aka yi.
Mun zama dai mun ba da gudunmawa ta lallai mun gamsu da abin. Da fuskokinmu da tunaninmu da shawarwari. So don haka amma taron ba a kafe jam'iyyar kowa ba. Don haka ba wanda ya isa ya ce wannan taro da muka yi mun yi shi ne don wani ɗan takara ko don wata jam'iyya. Amma dai muna kan shirya namu zuwa wasu 'yan lokuta wanda muke kallon insha Allahu shi ne mafitarmu, shi ne mahanganmu da za mu tsaya a kai.
To mu dawo Kano kafin can a tsaida ɗan takara, za mu dawo mu shiga wannan sashin kuma mu tattauna akan ɗan takara na ƙasa. In muka dawo Kano, ka ce kai ɗan Kwankwasiya ne. Ni kamar yadda na faɗa ma a baya, a Kano ina bin mutum ne. Jam'iyya, siyasa ta sa wane ne wane ko a wace jam'iyya yake. Kaga a Kano ina yin mai girma Gwamna Abba Gida Gida, wanda kuma ɗan APC ne. Amma a sama ni ma har yanzu ban san layin da zan kama ba. Tunda in ka zo ka ce wa mutane kasi APC, to kuma ya kamata ka ba su wani alternative ɗin. Wanda za mu zo gurin nan gaba sai abubuwa sun yi settling, an ga ina aka kama makaman, wane yana ina, wane yana ina. Duk za mu zo mu yi wannan. Amma in ka duba a Kano, ni abu da nake challenging 'yan Kwankwasiyya, har yanzu ban ga wani mutum guda ɗaya ba a cikin industry mu da za a ce harkar Kwankwasiyya ta yi empowering ɗin shi. In ka kwatanta da yanda siyasar Yarabawa take kamar Tinubu, za ka ga an lissafa ma mutane da dama wanda ita siyasar nan dama dai sallah dan lada ake yi. Ana so a ga mutane sun wadatu, musamman an ci zaɓe, a ga mutane kwalliya ta biya kuɗin sabulunta ko? Wasu an yi empowering ɗinsu, an yi siyasar nan ta Kwankwasiyya wurin shekara 8 a Kano. Irin ku ba mutum guda uku ko biyar da za mu lissafa mu ce ga wa'yannan an yi empowering ɗinsu, su ma suna empowering na ƙasa. Ni abin da nake challenging ɗin siyasar Kwankwasiyya kenan a Kano, sai nake ganin kamar ana makauniyar soyayya ne, ana wahala kuma ba a taimakon na ƙasa. Menene za ka faɗa da zai kare wannan ni tunani nawa da za ka yi convincing ɗina ba haka ba ne?
Eh to, da kanka kai ma na ƙyale kai na baka dama na ce ɗan yi nazari.
Da kanka za ka dawo kan microphone ɗin ka ce ba haka ba ne.
Ba ni dama.
Wato ni wannan ɓangaren da kai magana, wato wani abu ne kake faɗa wanda abin yana buƙatar na farko ma kai tukuna kamar ka baka garin Kano ke ko?
Ina Kano mana.
To Ali.
Kawai dai bana siyasa a ce gadan 100% na shiga siyasa ne. Ina harkokina na gabana, amma in lokacin siyasa ya zo ko mu ba da gudunmawar mu ta ɓangaren siyasa na kan shiga.
To a 'yan Kannywood da ni da a sani na, ka ɗauka ni bana cikinsu. Wanda za ka ce Kwankwasiyya ta yin empowering ɗinsu sun zama wani abu. A yanzu da kana maganan nan, akwai wani abu da ake cewa refresh, in ka danna kwamfuta ka ɗan yi restart, refreshment ko refresh haka ɗan danna.
Kai refreshing.
To kana cikin magana ƙwaƙwalwa ta da dai haka wajen mutum 10 na kawo a kaina.
To lissafa mana su.
A'a, no need.
Allah.
Amma ka ce ɗan Kannywood wanda Kwankwasiyya baya mora komai a tare da ita.
Ba mora komai ba ne nake nufi.
Wanda ba a yi wani empowering ɗin shi.
Wanda aka yi financially aka yi empowering ɗin shi, shi ma ya zo ƙarƙashin shi da mutane da yake empowering.
To ƙarƙashi wannan yana da alaƙa da wa aka yi wa me ɗabi'arsa. Zan yi maka abu, ni da kai in taimake ka, ka samu abu a wajena. Su Khalid da su waye da su waye da suke ƙasanka ba lalle ne in ba ka da wannan ɗabi'ar ta yi wa wani kai ma su samu ba. Haka ne? Ba ma za su san an maka ba. Ko kuda sun gani ma in kai ba mai yi ɗin ba ne, ba ka da ra'ayi. Shikenan sai dai tafi a suna kawai. Amma mutane nawa ne yanzu 'yan Kannywood wanda suka samu muƙamai? Kuma wannan muƙaman da suka samu saboda Kannywood ɗin aka ba su. Aikin da suka yi a baya ne, motsinsu a baya, motsin da Kannywood ɗin ta yi aka selecting ɗinsu aka ba su. To samar da wasu su kuma a ƙarƙashin su wannan daga ɗabi'arsu ne, daga halinsu ne. Wataƙila sun yi, wataƙila ba su yi ba, wataƙila kuma suna yi ba lalle ne su yi wa mutanen da mu muka sani ba. Ka gane me nake nufi? Amma idan na tattare ma duk wannan na ajiye, ita kanta gwamnatin ai Kwankwasiyya ce ta kafa ta.
Haka ne.
Haka ne? Mai girma gwamna da kake faɗa, Kwankwasiyya ce ta kai shi inda yake. Haka ne? Ita ce sila. To, Allah ya kawo gaba ta rabuwa ya bar Kwankwasiyya. Da yawa yawan mutanen da suke 'yan Kannywood ɗin wanda suka samu dama a tattare da shi, sun samu ne a ƙarƙashin Kwankwasiyya saboda lokacin da ya musu muƙaman yana Kwankwasiyya. Gwamnatin tana Kwankwasiyya. To kaga ashe duk muƙaman da suka samu ƙarƙashin gwamnatin Kano ai a dai a ƙarƙashin Kwankwasiyya suka samu. To idan ya kwashe kayansa mutanen ya tafi da su APC, ba lallai ne yanzu ka ga wani ɗan Kwankwasiyya kuma a jikin gwamnati ba tunda babu shi. Ka gane karatun kuma ka fahimta ba?
Na fuskanta.
Yauwa, so yanzu ba zan ce ma ga wani wanda zan nuna maka mutum biyu uku ba 'yan Kwankwasiyya wanda za a ce ma Kwankwasiyya ta yi empowerment ɗinsu. 'Yan Kannywood. Domin mutanen da suka samu a Kannywood ɗin suna tare da gwamna yanzu kuma sun koma APC. Amma sanda aka yi musu da sanda suka samu duk a ƙarƙashin Kwankwasiyya aka yi musu. Ibin shi gwamna ɗin kansa.
So Kwankwasiyya ba ta da wani tsari na empowerment sai lokacin da ake da gwamnati?
Lokacin da?
Sai kamar lokacin da ake da gwamnati, misali kamar Kwankwasiyya ta yi shugabancin Kano na wurin shekara nawa ne kafin 4 ne bayan an dawo. Sai kuma APC da mai girma Ganduje suka yi shekara 8 sai wannan dawo. Zan iya ma uzuri da wannan. Amma ni abin da nake faɗa kamar kai na sani kuma kai na san ɗan gani kashenin Kwankwasiyya ne. Kuma ya kamata a ce mun ga wani tsari da tsarin Kwankwasiyyan nan ya yi ma, especially harkar PR, harkar media da kake ta faɗi tashi ka shiga nan. So ya kamata mu gani a ƙasa.
To ni abin da na ɗauka, Abin da na ɗauka wannan. Fitowarka ka nuna ina yin wane ko wane nake yi ko a zaɓi wane. Ba shi yake baka wata dama kuma ka samu wani abu a tattare da wane nan ba. Ya danganta da in an ci gwamnati kuma alaƙarka da ko performing ɗinka, shigarka jikinsu. Haka na ɗauki siyasa. Ita siyasa irin tamu. Na fito da fafutuka da ni na ce sai wane ne shine daidai a zaɓi wane a yi kaza a yi kaza. Ba lalle ne in an ci gwamnatin ka ƙara ganina tare da su ba.
To me yasa kake yin Kwankwasiyya kai na ji ra'ayinka? Me yasa ka zama die hard na Kwankwasiyya?
Kwankwasiyya ni a tunanina Da kallonta da na yi lokacin da take mulki tun Kwankwaso yana mulki, akwai abubuwa da na sani da yawa wanda sun tallafa wa mutane na ƙasa. Waɗannan abubuwan da aka fitar waɗanda suke taimakon talakawa. Kuma a sanin da na yi wa mai girma Kwankwaso, in ka je ka matsaye shi za ka ga shi kullum buƙatarsa ya za a yi na ƙasa ya taso sama. Wannan abun da na gani ɗabi'unsa a siyasance ne su suka gamsar da ni nake yi shi. Kuma ni ɗin da kake gani, astagfirullah ba alfahari ba, ni na fara tara mutane na kai su gidan gwamnati da sunan siyasa 'yan Kannywood.
Kwankwasiya ne lokacin ko?
Lokacin ba a ma fitar da sunan Kwankwasiya ba. Lokacin da Shekarau zai karɓi gwamnati a hannun Kwankwaso, tenuwar farko. To wannan tenuwar ni na fara tara mutane a bakin Shamlat. A ƙungiyance muka ce mu ne 'yan fim muka je gidan gwamnati. Muna bayansa lokacin tazarci. Ka san lokacin? To wannan lokaci shine zuwan mu na fara gidan gwamnati. Amma cin gwamnati kuma a ci gaba da mulki ni bai bani dama irin wai in ta yawo a gidan gwamnati ko ni ne bige-bige na san wane ko kaza, ni ban san ban iya wannan ba to.
Ba ka iya wannan siyasa.
Ban iya ba.
Kuma ita siyasa in dai ba ka yi wannan bibiyar ba.
Ita kuma in siyasa ba za ka yi wannan ba, ba lalle ne wani ya halaccin ko tunawa da wane kawai wane fa yayi kaza yayi kaza a nemo shi.
A tuna da kai.
Gwamnati na da girma musamman aka ce ma gwamna. Za ka rinƙa zama da shi kuna cin abinci ma sanda ake neman zaɓe. Za ku yi ta wasa da dariya ku yi nan ku yi nan.
Ka buga waya ya ɗauka.
Ka buga waya ya ɗauka wata ma ya bugo ma waya ya neme ka. Amma idan ya hau kan wannan kujerar mulkin ya shiga jikinsa. To ba fa komai yake tuna ba sai an tuna masa. Kaɗan ne idan ya haka masu ƙwaƙwalwar da suke irin wannan su kalli taro na wani yankin mutane su zo gabansu. Su ce ah wayannan 'yan kaza ne ina wane? 'Yan ƙalilan ne suke wannan tunanin. Don haka ni ina da wannan uzurin na cewa idan mutum bai neme ni ba lokaci ne bai ba. Ba na blaming ɗin shi saboda na san gwamnati girma gare ta kuma abin da yake kansa ya fi ƙarfin shi kansa tunaninsa. To amma gaskiya ni tunda ban iya wancan layin ba, ban iya wannan shige-shigen ba, ba kuma laifi ba ne yi ɗin ni ne kawai Allah bai kawo ni irin ƙwazona da tunanina da irin wannan ba. To shi yasa siyasa ta Kwankwasiya ma sai in an zo guguwa an kaɗa zaɓe mutane suke gane ma wasu suke tunawa ma ni ɗan Kwankwasiya ne ko kuma su kansu 'yan Kwankwasiya suke tuna ni nasu ne mun haɗu haka ai kai namu ne.
Lokacin zaɓe.
Amma fa an ga wanda zai ce ai wane namu ne a kira shi sun ma manta.
Kawai sai ka koma sabgogin ka na.
Sai in koma sabgogina ɗan ƙwadago na da na saba ɗan bige-bige na kawai ni sabgata.
To na gamsu da wannan. Mu koma ɓangaren yanzu tunda har yanzu ba a samu matsaya ba. In yanzu aka samu matsaya aka ce da Kwankwaso da Obi suna NDC. Shin kuna ganin Obi ne zai tsaya matsayin takarar shugaban ƙasa shi kuma Kwankwaso ya mai vice? Me plan ɗin? In aka zo aka ce misali an yarda da wannan an tsaya. Ta yaya kake ganin za ku tallata wa 'yan Arewa cewa a zaɓi Obi a matsayin shugaban ƙasa? Bayan yana da tarihi na da yawa mutane suna zargin cewa baya son 'yan Arewa, baya son Arewa. So ya za ka yi da wannan? Wane irin tsari za a yi na sai Obi ya gama kuma ake da tabbacin Kwankwaso zai zo bayan ya gama shekara 8 Kwankwaso ya karɓi Arewa a Najeriya? Tunda duk burinmu dai fatanmu a ce mutane irin su Kwankwaso sun karɓi ƙasa, la'alla arewacin ƙasar nan matsalolinmu muna kyautata mai zaton cewa za mu samu sauƙi. Amma ta wace hanya za a bi? Sai Obi ya gama plan ɗin kenan sannan shi ma Kwankwaso bayan shekara 8 ya zo ya karɓi mulki.
To mu dawo kalmar baya son 'yan Arewa misali tunda ka kawo maganar da Obi. Ina cin karo da wannan maganar sosai a social media. Mutane suna ganin cewa shi baya son 'yan Arewa.
Shi da mabiyan shi da yawa.
Eh, amma ba ma 'yan Arewa ba ma.
ake wannan zargi.
Ba soyayya 'yan Arewa aka fi an fi alaƙanta abin da cewa baya son musulunci, baya son musulmai. Wannan mutane na ga gani a social media gaskiya. Ni ban san waye Obi ba. Ba ni da wata alaƙa ta sanin in bincike shi in san waye shi. Amma a aikace da kuma a nazarce da halin da ƙasar take ciki da yake na yanzu na kasa gane bambancin Obi in dai a soyayya musulunci ne ko soyayyar 'yan arewa, ban gane bambancin da za ka ce shi Tinubu yana son 'yan arewa ko shi yana son musulunci akan Obi ba. Me Tinubu ya yi wa addinin musulunci tun da ya hau mulki a matsayinsa na Bola Ahmed Tinubu, a matsayinsa na musulmi? Me yake wa, wani taimako yake wa musulmai? Ɗaya kenan. Na biyu, an faɗi cewa a yankinsa ne ko ya ta'azzari ya yi kawo wani abu wanda ko na azabtar da mutane ne.
Wani tsari na 'yan arewa.
Eh, daga ciki har da wani har da Ma magana kamar rushe masallaci ko ya hana a gina masallaci, ban san takamaimai dai magana ba.
aka dinga korar su.
The same thing irin waɗannan abubuwan, duk mutumin da ya zama Lagos lokacin Tinubu yana gwamna ya san ƙiyayya ta zahiri da kashe-kashe da ƙona dukiya, ba abin da Bola Ahmed Tinubu ya 'yan arewa ba. Amma duk da aka zo lokacin zaɓe, wannan abin bai hana tasiri 'yan arewa su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Saboda an ɗauko tiket na Muslim Muslim an haɗa su, an yi wa mutane kamfen da wannan. So ka san shi ɗan arewa duk yanda ya kai ga ƙyamar abu, musamman mu yankin mu nan irin Kano, sauran garuruwan na maƙota, kana danganta abin da addini to ka gama kashe masa jiki.
Ka gama da shi.
Shi yana tsoron ka raba shi da addininsa. So da haka a al'adance ko da baki ko da abin nan ba haka ba ne, kana cewa mutum addini to za ka jawo kashi 50 na nutsuwarsa ya saurare ka. So an yi amfani da wannan, wasu malamai ma suka samu dama wanda har yanzu suna kan bakansu wasu. Suna ta cusa mutane aƙidar Muslim Muslim ticket. Yau duk gashi wannan abun ya sa mutane cikin nadama, wanda watakila abin da aka yi ba a ɗora shi akan abin da ya dace ba, kuma ba a ɗora shi akan gaskiya ba. Don haka Peter Obi, kamar yadda na gaya maka, ni tallansa a wajena bai zama wajibi ba. Ba kuma zan haramta wa kaina tallan shi ba. Ya danganta da yadda aka fito da structure da kuma irin haɗin kan da 'yan arewa suka ba wa tafiyar. Musamman manyanmu na arewan nan, ba na ƙaunar rabuwarsu, Allah ya sani. Saboda wata gaɓa ce da za mu zama discouraged, jikinmu ya mutu akan ma karsashi da abin nan ɗin da za mu samu wajen yin kamfe. Rabuwar nan tasu ba ma santa kwata-kwata. Shi yasa muna kan gaba muna ta roƙon Allah ta inda suka tsage ɗin Allah ya ɗinke ɓarakar su dawo su haɗu su ƙara haɗuwa. Wanda na san yanzu Allah da sun ƙara haɗewa kuma sun fahimci juna, magana ce ta riga ta ɗinke kuma sai maganar zaɓe.
To alhamdulillah Chairman, kana da wani abu da za ka ƙara? Na ga for now dai a ni tambayoyi na sun ƙare, sai dai in kana da wani saƙo kuma da baka mutu.
A'a, saƙo ba ni da wani saƙo da zan aika. Saƙonnin da za mu aika mun riga mun yi su tun a shimfiɗa da muka yi, me ake cewa, ba shimfiɗa ba, ɗauraya da muka yi.
Ɗauraya da muka yi, eh.
Yawwa. So wannan magana ce ta siyasa yanzu da muka rufe da ita. Kawai kira da ke yi irin kiran da muka yi a baya, kullum kiran mu ga matasa ne. Musamman matasanmu na yankin Arewa. Sannan kuma ɗan uwa, ya kamata mu kalli halin da muke ciki, kada mu yi kuskuren soyayyar Ubangida ko ɓangaranci ya sa mu ƙara sakin damar mu, mu je mu jefa kanmu a cikin wani hali wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda magana ta gaskiya, kamar yadda na gaya ma wancan lokacin, in muka yi kuskure wannan gwamnatin ta ƙara ci gaba da mulkin Najeriya, Allah ba ma fata, to ina tabbatar maka da cewa arewacin Najeriya to ba mu fara yin kuka ba. Yanzu me ake cewa? Ɗan ranmu ne a ɓace haka kamar haɗa rai muke. Kuka bai mu fara yin shi ba. To ba ma fatan wannan, na jan hankalin matasa da al'ummar arewan yankin arewa. Mu tsaya mu kalli kanmu, mu kalli yanayinmu, mu kalli halin da muke ciki. Mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah ya zaɓa mana shugabannin da za su taimake mu fita daga cikin wannan matsala ta arewacin Najeriya. Wannan shi ne saƙona a dunƙule.
To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallon mu, thank you for your time, sai kuma mun ƙara haɗuwa a episode na gaba. Na gode.